أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم، وبعد. أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam? To ine wa kowa fatan alkhairi, kuma ina taya ‘yan uwa farin ciki da murnar riskar wannan wata na Ramadana da muka yi. To Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu sirrin da ake riska na ‘yan tabayi da sauran dukkanin alkhairai da Allah subhanahu wata'ala yake rabawa a cikin wannan wata mai alfarma, alfarmar Rambazu, Mazu Mazu, Bariki, Lidun, Abdahiyun, Lamawiyun, Barmatiyun, Kamrawiyun, mafaka, matsira, majingina, madafa, abin gadara, silar situwar ƙwaƙwalwa da tunani. Muhammadu dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan program, wato ɗan anti, wato program ɗin da ɗan anti yayi a Qibla FM, a Isha FM, ya fitar da wata natija mai ma'ana, ya fitar da wata natija mai ma'ana. Kuma kamar yadda 'yan uwa suke ta ƙoƙari akan wato koyar da wato tafiya irin ta Maulan Musahib al-Fairati Kamil al-Asri Maulana Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To a karatun da ɗan anti yayi ya ƙara tabbatar mana da wato tafiyar da Maulan Shehu Ibrahim yake kai ita ce haƙiƙanin tafiya. Kuma wato abin da ɗan anti ya faɗa ya yi wa kansa adalci, ya tabbatar da ba tafiya bace ta Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Domin wato abin da ya bani mamaki kuma ya faranta mun sosai, Sani Rabi'u Alkanawi ya kira waya, da ya kira waya, wato zantukan da ya so ya ji daga bakin ɗan anti ba su Allah ya jiyar da shi ba. Allah bai jiyar da shi abin da ya so ya ji daga bakin ɗan anti ba. Domin shi wato ɗan anti ya yi karatuttuka, ya faffaɗi abubuwan da ya ga zai iya faɗa, wanda shi a iyaka tunaninsa wannan ita ce fahimtarsa, shine kuma abin da ya gane. To sai wato Alkanawi ya nemi ɗan anti da ya tabbatar da wannan karatun da shine karatun da Shehu Ibrahim ya koyar, shine karatun da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ma suka koyar. Sai ɗan anti ya ce da shi, ya ce ai shi karatun da ya yi, ya yi karatu ne a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Alƙur'ani mai girma. Akan me kuma mutumin da ya karatu a Ƙur'ani da hadisi kuma zai kuma komawa littafin Shehu Tijjani ko littafin Shehu Ibrahim? Ya ce ai idan ya yi haka ai ya koma baya. Ya ce me kuma na wani neman maganar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ga maganar Allah, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi a iyaka fahimtarsa, shi ɗan anti abin da ya gane kenan. Shi kuma Alkanawi abin da ya so, duk zantukan da ɗan anti ya ce ai wannan shine manhajin Maulana Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To Maulana Shehu Ibrahim dai radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa wala absarat aynaka mithliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Kai tun da kake ka taba ganin irin Maulana Shehu Ibrahim, mutumin da zuciyarsa gabaki ɗaya, sifarsa, komai nasa ya wadatu da bin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Tafiyarsa, shari'arsa da haƙiƙarsa gabaki ɗaya suna tafiya a tare. To shi kuma kaga abin da ɗan anti yake so ya koya wa duniya, lallai kowa sai ya bi haƙiƙa, ko in ce lallai dole kowa sai ya rabu da shari'a ya tafi akan doron haƙiƙa. Yana so ya koya wa duniya cewa ba fa a yin shari'a a yanzu, zallar haƙiƙa ake yi, zamani ne na haƙiƙa, a jingine shari'a a zo a yi haƙiƙa. Abin da yake so ya gaya wa duniya kenan. To abin da ya bani mamaki wallahi, kuma abin ya faranta min rai sosai, dan Alkanawi mudakhalar da yi ba haka ya so ya ji ba, amma duk yanda zai yi teasing din ɗan anti, yayi posting ɗinsa, ɗan anti ya ce a shi fa wannan karatun fa abu ne wanda ya zo a Qur'ani da hadisi a iyaka fahimtarsa.
A iyaka fahimtarsa Qur'ani ne da hadisi, don haka baya buƙatar sai ya ce wai Shehu Tijjani ya ce ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce. Wannan karatun ya ƙara fitar da natija mai ma'ana sosai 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 sosai. Kuma waɗanda ba su gane wato a manhaji na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Shehu Ibrahim ba, masu hankali daga ciki sun fahimci wato inda aka dusa. Kuma maganar wai yan uwa wai su ce wai a fito a yi muƙabala da ɗan anti, a fito a yi waye da waye, ai wannan wani abu ne kuma na daban. Ai maganar muƙabala da ɗan anti wannan wani abu ne na daban. Duk wanda yake bibiyar yan uwa, musamman musamman Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, duk ya gama warware waɗannan shubuhoyin. Don haka ba a buƙatar wani ƙarin bayani ko abin da ya kama da haka. Karatun da za a yi a kansu an yi, an fitar da natija. Iyakaci dai mu abin da muka sani, ilimin haƙiƙa ba ƙarya ba ne, shari'a ba ƙarya ba ce. To wanne za ka ɗauka, wanne za ka bari? Dole sai ka haɗa su duka biyu. Haka Imamu Shafi'i ya ce, Imamu Malik afwan, haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Dole abubuwan nan guda biyu, ɗaya ba zai tafi ba, dole sai da ɗaya. To kai kuma idan ka ce iyaka ɗaya za ka ɗauka, to lallai fa ka ɗaukar wa kanka fitina. Ka ɗaukar domin me? Wato shugaban Izala ma na duniya gaba ɗaya, a Ibnu Taymiyya, ai ya faɗa, ya ce duk wanda ya ce shugaba sallam iyaka ilimin shari'a ya zo da shi ba da ilimin haƙiƙa ba, to ya fi Yahudu da Nasara sharri. Man ƙala ana muhtajun ila Muhammadin sallam fi ilmi zahiri duna ilmi baɗin fa huwa sharrun min al-yahudi wan nasara. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. To dan haka kaga kenan kai da zaka fito ma ka gaya wa duniya cewa wai ilimin haƙiƙa ba daidai ba ne, a to wannan ga abin da malamin ka ya ce ma, kai da kafi kowa rigima, kaga sai mu ɗauke ka mara hankali, baka san ina aka dusa ba. Eh, wannan shine abin da yake da akwai. Amma dai ala ayyi halin, natijar da nake so na fitar a wannan ɗan gajeren bidiyon da nake yi, to ɗan anti maganganun da yayi duka gabaki ɗaya su ne maganganun da suka ƙara tabbatar da cewa baya kan doron tafiyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine abin da yake da akwai. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuma a Alkanawi abin da ya so ya ji bai ji ba. Ya ji kunya sosai, ya ji kunya, ya ji kunya, ya ji kunya, asirinsa ya daɗa tonuwa. Shaidani ne, ba gaskiya yake nema ba. Dan da gaskiya yake nema, a lokacin da ya nemi ɗan anti ya tabbatar masa da aina yake ciro waɗannan maganganun nasa, ɗan anti ya ce da shi shi a Ƙur'ani da hadisi ya ɗauko, don haka baya buƙatar sai ya ce ƙala Shehu. Kaga iyaka wannan ya ishe shi hujja. To amma da ke shaidani ne, ba Allah yake nufi ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba, sai ya tuburi ya kangare, dama can kangararre ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, ya iya mana, ya kula da rayuwarmu, a ya riskar da mu sirrin da ake riska a cikin sirrin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, alfarmar Sayyida Fadima alaiha salatu wassalam, alfarmar Sayyida Fadima alaiha salatu wassalam, alfarmar Sayyida Fadima alaiha salatu wassalam. Wa bihadha alqadri kifaya, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ɗanlami Abubakar, a ina ziyara. Isiyaka Isiya na Fadima, a ina ziyara. Ɗahiru Muhammad, ina ziyara, Allah ya kula da rayuwa.